Crypto ya fara baza capacity a kasuwar duniya, to sai hankalin al'umma ya karkata kai. Daga nan kuma masu son su tsantseni suka fara tuntuɓar malamai, menene matsayar wannan abu? Magana ta farko ko matsaya ta farko ta malamai, wasu suka ce wannan abun ai halal ne, saboda asalin mu'amala halal ce. Duk wata mu'amala ta kasuwanci asalinta halal ce. Menene haram? Sai abin da shari'a ta ce kaza haramun ne. Don haka a asalinta ai halal ne, to don me za a haramta ta? Sai dai a haramta haram ɗin ciki, amma asalinta kawai halal ne. Abin da ya zo na haram kuma a yi watsi da shi. Daga cikin waɗanda suka ba da wannan fatawar akwai Supreme Council for Islamic Affairs na United Arab Emirates, Tarayyar Larabawa, wacce ke da headquarter ta a birnin Dubai. Akwai Fiqh Council na North America, ma'ana majalisar koli ta harkokin fiqhu ta yam abin nan a arewacin Amurka. Su ma malamansu, tunda abubuwa ne da suke faruwa yawanci a can, su ma sun yi bincike, suka ce wannan abun ai babu matsala. Zance na biyu suka ce wannan abun haramun ne, don haka kawai a yi haƙuri a watsar da shi. Daga cikin wanda suka tafi akan wannan ƙauli akwai Lajnatul Fatwa ta Ittihadu a Ulama'il Muslimin, Al-Ittihadul Alami li Ulama'il Muslimin na su Sheikh Ali Quradagi. Su ma sun tafi akan cewa wannan sabga ta crypto ba a ma gama gane inda ta dosa ba. Shin kuɗi ce ko kadara ce? A ina ake yin ta? Gwamnatoci ba sa ganin yadda ake yi. In ka tura kuɗi P2P, kai da wanda ka turawa ne. In kana da wallet, ba wanda yake gani. Wannan abun ƙato da ƙato, babu shigar gwamnati a ciki, akwai matsala. Ana iya yin harkoki na ta'addanci da shi, ana kaza, ana kaza. Suka ce don haka a yi watsi da shi, a rabu da shi. Ƙauli na uku, hakanan Darul Ifta'il Misriya, su ma sun ba da wannan fatawar. Ƙauli na uku, wanda suka yi tawakkufi, suka ce wannan al'amari a tsaya, ba a gama gane shi ba, kada a yi gaggawar ba da hukunci, kada a yi gaggawar ba da hukunci, a dakata sai an gama fahimtar abun ina ya dosa. Kada a ce halal ne, daga baya abun kuma ya bayyana haram ne. Kada a ce haram ne, daga baya a ce kuma halal ne. Don haka su suka ce a yi tawakkufi, a dakata. Ƙauli na huɗu kuma na ƙarshe shine a tsaya a tantance halal ɗin ciki a halatta shi, haram ɗin ciki a haramta shi. Abin da yake halal ne a bar shi, wanda yake haram ne a ajiye shi. Wanda a cikin waɗannan aƙwal ɗin ko zantuttukan guda huɗu, ni na fi karkata ga na ƙarshe tsakani da Allah, saboda a fahimta ta da iya gajeren da ƙaramin bincike na cikin ƙaramin ilimi na, abin da na fahimta, waɗannan abubuwan da ake gudanar da su, ai ana gudanar da makamantansu a kasuwa ta fili. Shi wannan ana gudanar da shi ne a kasuwa ta gaibu ga wanda baya ciki, dan gaibun kawai kai da baka ciki ne, amma in kana ciki su ba gaibu suke gani ba, ko ba haka ba? Duk wanda yake cikin kasuwar shi yana gani kuma yana fahimtar wannan yaren. Rashin amincewar wasu hukumomi a ciki baya nuna haramci, baya nuna haramci, ko rashin yardar wasu ɗaiɗaikun mutane da cewa shi bai yadda a dinga irin wannan tsarin ba, wannan ma baya nuna haramci, baya nuna cewa ba a yadda da shi ba. A yanzu haka akwai kuɗaɗen da ake mu'amala da su, akwai wanda ba ruwansa, shi baya yadda. Akwai wanda hamshakin ɗan kasuwa ne a Lagos ko a Abuja, shi sabgarsa kawai da dala yake yi, ba ruwansa da naira. In ka ga dama ka siyar masa, in baka ga dama ba ka bari. In ka ga dama ka si kayansa, in baka ga dama ba ka bar masa. Shi da naira yake, da dola yake harkarsa. Ya nuna naira ba kuɗi ba ce? A naira kanta akwai wanda ba su yadda da naira ta lamba ba. Su dai in dai lamba ce, in dai naira ce, a ba su fari da fari, takarda, ba ruwansu da lamba, cash. Ko ba haka ba? Kun ga tsofaffi a ƙauyuka, kuna zuwa kasuwannin ƙauye, kuna ganin yadda tsofaffi suke. Za ka je ka ce ga dattijo Ga buhunka na gero na siya naira 40,000 40,000, amma zan maka transfer buhu 10 400,000, kawo wayarka a tura maka. Wani dattijo ya ce, "Haba yaro, dube ni, ni ma har fataucin Lagos na yi, har Ikko mun je, kuma har yanzu da saurana, ni za ka yi wa wayo?" Ya ɗaga wayarsa, ka yi haƙuri mai irin wannan wayar, shi ma irin tasa ce. Ya ɗaga ya ce, "Wannan wayar ta 13,000 kuma ita za a tura 400,000?" Ya ce, "Yaro, dube ni da saurana." Don Allah, wannan dattijan ya yarda da naira ta lamba? Wani ya zo ya ce, "To baba, na siya 30, 30,000 30, 300,000." Ya ce, "Ka kuɗin." Ya kasa masa kashi, aka yi irin ɗaurin nan na tsofaffi, 10,000 10,000, aka ɗaure 100, 10,000 10,000, aka bashi 300,000. Ya lissafa ya ce, "Ɗauki, na siyar maka." Ga gaskiya da gaskiya, yaushe za a kai ni gaibu? Kai yanzu lambar taka da ka yadda da ita a wajen baba tsoho mece ce? Gaibu ce. A wajen baba tsoho gaibu ce. Ya nuna cewa yanzu lamba ba kuɗi ba ce? So don haka a wajen wanda suka yadda da wannan tsarin suke gudanar da mu'amalarsu a junansu, sun yadda da shi kuma sun san babu failure. Yanzu da a tura maka naira 500,000, naira 500,000 a XYZ account ɗinka na banki, wanda kullum wataran da network, wataran babu network, da a tura maka sidirarka ta dubu nawa ce equivalent? Ta kai 1,000? Eh, dala 100 kenan. Sidira nawa? Sidira ta naira 500,000 da sidira equivalent ɗinta dala sidira 10,000, wanne ya fi maka sauƙin tura don Allah? Sidira. Da za a ba shi zaɓi da a tura sidira da a tura a account XYZ account na banki, saboda za a zo a yi ta cewa ko bai ƙaraso ba ko ya ƙaraso, can in ya taho ya taho, in bai taho ba bai taho ba, ko ba haka ba? So don haka kasancewar wasu cikin al'umma ba su yadda da shi ba, ba ya nuna cewa wannan abun ba daidai ba ne, ba gaskiya ba ne. So don haka waɗannan abubuwan a fahimta ta kamata ya yi mu ɗora su a kan ma'auni na shari'a, wanda su ne asalinmu da muke komawa. In ka ce kaza haram ne, yanzu za a ce maka menene dalili? To bari mu duba dalilan mu ajiye su a gefe, sai mu dinga ɗauko mu'amalolin da ake yi daidai gwargwadon abin da lokaci ya bamu, sai mu ɗora su akan waɗannan ƙa'idojin. Wanda ya ci mu ce good, wanda ya faɗi mu ajiye shi a gefe, ko ba haka ba? Ba kuma a yanzu za mu yi da ku ba, na riga na yi iya bincike na, ba a yanzu a bayanin da za ku ban zan ce kaza halal kaza haram ba ne. Na farko, ƙa'idar mu'amala dole ne ta kuɓuta daga riba. A cikin ƙa'idoji guda biyar na mu'amala, duk wata mu'amalar kasuwanci ta hada-hadar kuɗi da za ka yi dole ta kuɓuta daga manya-manyan abubuwa guda biyar. Na farko riba, na biyu caca, na uku gharari, na huɗu abin da yake haramun ne a shar'ance, abin da yake shari'a ta haramta shi kamar giya, caca da makamantansu. Na biyar, cin dukiyar mutane ba tare da haƙƙi ba. To waɗannan jigo guda biyar za mu ɗan yi bayani a kansu ɗaya bayan ɗaya, sai kuma mu ɗauko mu'amalolin da ake yi mu ɗora su based on waɗannan ƙa'idojin.